Akbar, wata sabuwa, wata sabuwa. Mu zo mu ɗauki darasi cikin wannan maganar. Allah ya ƙara wanke Baba Cani. Ubangiji Allah ya tsare wannan gwamnati ta CNSP. 'Yan Nijar, mu riƙe gaskiya da amana. Shi da ɗan Nijar na gaskiya, shi da kai jinin Nijar ne, ƙasar Nijar aka haife ka, kakka ne wani da sharri, kakka ma wani ƙage ko ƙarya, ka tsaya akan gaskiya da amana, wallahi Allah shi zai wanke ka. Allah ya wanke Baba Cani. Wata sabuwa daga can wajen su ta hito wagga. Dan Allah ka dubi magana ta hankali, ka tsaya ka sauraron sojin nan, dan kishin ƙasar Najeriya, kuma wanda yake magana cikin girmamawa bai ta fahimta. Ko kuma dai ka ce wannan soji mutum ne wanda zuciyar shi tsabtatatta take, wanda ya san abin da yake yi, ko kuma ka ce wannan sojin Rarara mahaukaci dan iska, to ya yi wanga sojin kishin hankali, ya yi wanga sojin kishin ƙasa. Rarara ya yi sojin ga kishin ƙasa. Rarara da shi da mabiyan shi maciyata masu ƙaryata Cani da ECOWAS, to sun yi wanga babban sojin kishin ƙasar Najeriya, ko kuma sun yi wanga sojin zama mahaukata 'yan iska maciyata. Ka duba mana sojin gadan Allah, babban soji guda. Komi aka yi wannan sojin, ka bar shi kanal ko naftaral, kai bar shi ma general, amma dan Allah da aka zo aka tambaye shi akan magana gwamnati da gwamnati, ai soja ne shi ma, yana iya maida Cani martani, amma sabida mutum ne mai respect, mai hankali, mai tunani, wanda yake hawan mataki wanda ya kamata ku ɗauki darasi, maciyata da baku da tunani, baku da hankali, a wajen wannan sojin. Bai maida ma Cani martani ba, bai maida ma gwamnatin Nijar martani ba, ya ce magana ce ta tsakanin gwamnati da gwamnati, wannan magana ce ta shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ya tabbatar wa kanshi cewa Cani ma ba warin shi ne ba, shi wannan sojan Cani ma ya wuce sanin shi, tunda yanzu Cani shugaban ƙasa ne, magana ce ta shugaban ƙasansa. Ya ce a matsayin su kuma na aikin su da aka ba su da kuma kishin ƙasa su da duk abin da ke da kwai, ba za su yarda ba a yi wani a wata ƙasa ta yi amfani da su don lalata tsaron wata ƙasa. Amma wannan yana da alhaki tsakanin gwamnati da gwamnati, wanda suka shiga tsakanin gwamnati, hudda ta ƙasa da ƙasa, akwai aiki gabansu matuƙa, wanda yana tabbatar wa duniya wani irin darasi ne da kuma wani abu yake son mu lura. Akwai aiki gaban wa'annan 'yan ECOWAS ɗin da 'yan siyasa da kuma 'yan arewacin Najeriya masu fada aji, su tashi tsaye game da wannan alaƙar da take ƙoƙarin ta lalace. Wallahi kowa zai yi kuka da idanunsa, kowa zai ci yaka, kowa zai yi regretting idan wannan al'amarin ya lalace. Sannan abu na gaba shine ka saurari magana shi kawai ka gani. Dan Allah, ina yara maciyata, 'yan iska, 'yan fashin baki, 'yan renin wayo da suke zawa suna ƙaryata Cani, ko wai Cani ya zo a mai magana. Ka dubi wannan matsayin wannan mutumin, da shi da Bulama Bukarti ke da matsayi? Da muka ce Bulama Bukarti ya rena Cani, ya rena ma Nijar. Renin wayan da 'yan Najeriya wasu ɗaiɗaiku 'yan iska suka yi ma Nijar ya wuce abin shi. Dibo wannan sojin, bai iya ya maida ma Cani martani ba, bai iya ya maida ma CNSP martani ba. Ya ce wannan magana ce ta ƙasa, shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, su babu magana su sa bakin su. Magana ta hankali, magana ta ilimi, magana ta basira. Ko dai wannan sojin mahaukaci ne, baya da hankali, jahilan yaran da suke magana da suke mai da martani ko suke kafa Cani, maciyata da ba su samu tarbiyya ba, gadon uwayensu ne, ɗiyan jahilai ne, ko kuma dai san yawan ga sojin hankali da su da uwayensu da goyon bayan Rarara da Rarara da wanga sojin. Dole ku zaɓi guda. Idan wannan sojin ya fi Rarara hankali, ya fi shi kishin ƙasa, to da magoya bayan CNS, magoya bayan Rarara, da magoya bayan ECOWAS, da masu mai da martani, da masu maganganu, da 'yan fashi baki, maciyata, mahaukata, dukkaninsu sai kun tattara su kun musu bugu guda, ku ce lalle mahaukata ne, jahilai ne da ke kai ba su abin da suke ba. Ko dai ku zo ku ce wanga sojin mahaukaci ne da kiki ne, bai san abin da yake ba. Ɗayan bi sai an yi guda, ba uban da zai rayu in kari kan waga magana. Dole ne ku zo ku zaɓi guda. Ko dai wanga sojin mai hankali ne kuma shi ya san ka'ida, shi jike da hankali da tunani, ku yarda. To ku jahilai ne masu maida mutane martani, masu yin magana akan shugaban ƙasa guda, wani ɗan iska ya taso yana maida mai martani. Ko kuma dai shi mutumin wannan mahaukaci ne, wangakin shi ke mai hankali. Ɗayan biyu sai an zaɓi guda. Don haka ya zama wajibinmu ku dawo ku shiga taitayin ku matasa, ku dawo ku shiga taitayin ku cikin hankali. Shugaban ƙasa guda ya yi magana, wani ɗan iska yana can Turai zanne ko yana cikin ƙauyensu, ya zo ya kafe kamara, ya zo ya ƙaryata shugaban ƙasa ko ya ce kaza. To wanga bayan Allah da aka kashe da tabbatarwa 'yan ta'adda da aka ce suna a wannan garin, su wane ne? Wani gari ne? Wace ƙasa ce? 'Yan ta'addar daga ina suka zo? Daga Nijar suka zo? Cani magana ce ta zama gaskiya ko ƙarya? Ya Ubangiji, muna addu'a.
Ko namu ko ba namu ba, duk inda gaskiya take, ya Allah, ka bayyana ta. Duk inda ƙarya take, ya Allah, ka ruguza ta, ka rogaza ta. Allah, ba ma goyon bayan ƙarya ko ina take. Allah, ka dora mu akan gaskiya, ka ba mu sa'a da rabo akan tafiyar mu. Wannan shine magana.